Barkanmu da farin cikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Sha Labari, wanda wannan tasha tamu mai suna Sadius TV take kawo muku sau huɗu a cikin sati. Idan mai sauraro bai manta ba, muna nan a cikin littafin nan mai suna Jasina, wanda marubuciya Jidda Jawo ta rubuta. Idan mai sauraro bai manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda aka watse daga taron tseren dawakai, inda kowa ya kama gabansa. Yanzu za mu ci gaba. Gurin duk an watse, kowa ya koma gida, daga Aisha, Jauda, Jasina sai Mina da Haidar suna ta hirarsu cikin nishaɗi. Mina ce kaɗai kamar bata gurin. Jauda ta ce, "Jasina, mu za mu tafi, dare na yi sosai. Kar Binazir ta rufe ƙofa, kin san ba mutunci gare ta ba." Nan suka yi sallama suka bar ta da Haidar. Ganin sun share mintuna babu wanda ya tanka wa wani ya sa Jasina ta miƙe tana kaɗa rigarta ta ce, "Sai da safe, Yarima." Idon shi cikin nata ya yi mata wani murmushi ba tare da ya tanka ba. Ganin shiru ya sa ta juya za ta tafi. Mahaifina Sarki Mahmud shine mai mulkin wannan masarautar. Mutum ne wanda bai yadda ya ci ya sha ba ba tare da ya tabbatar jama'ar ƙasar nan sun wadatu ba. Kullum burin shi ya ga na gefen shi cikin walwala ko da shi zai rasa. Hakan ne ya sa ya fita daban da sauran 'yan uwan shi, wanda kuma sun kasance ba uwa ɗaya suke ba, domin shi ɗaya mahaifiyar shi ta haifa, kuma halin shi ma babu mai irinsa, kasantuwar kakanmu mata biyu gare shi. Da sauri Jasina ta juyo ta dawo inda yake, ta nemi guri ta zauna don ta ajiye wa kunnenta. Don ta jiye wa kunnenta. Yarima Haidar ya ci gaba da cewa, duk mahaifina ne babba a ciki, domin mahaifiyarsa ita ce ta fari. Daga baya ne Zaliha ta biyun ta haifi maza biyu, Hashim, Hayatuddin, da kuma mace ɗaya, Salima. Duk cikin su ukun Salima kaɗai ke son babana, don sun shaƙu sosai. Hakan ne ya sa tun tana 'yar shekara 10 mahaifiyarta Zaliha ta ba da ita aure a wani masarauta wai shi Kalahari. Aka ɗaura mata aure da ɗan sarkin garin, Yarima Jalaluddin, wanda hakan ya sa ba ta ƙara zuwa ko da ziyara nan masarautar ba, domin shi ne huɗubar da mahaifiyar tata ta yi mata. Jin haka ya sa Jasina ta miƙe a razane ta ce, "Kalahari? Jalaluddin?" Shi ma Haidar ya miƙe ya ce, "Eh, kin san su ne?" Nan ta kwashe labarin rayuwarta ta faɗa masa, yayin da ya cika da mamaki. Haka Allah yake abin shi, shine abin da Haidar ya iya cewa kenan. Ya dubi Jasina ya ce, "Kin ga yanzu dare ya yi, je ki kwanta ki huta, gobe insha Allah zan sanar da ke dukkan labarina." A nan suka rabu da alƙawarin zai sanar da Jasina komai game da shi washe gari. Tafiya take tana fama da doguwar rigarta, ta zo wucewa ta gurin fada kenan ta ji kamar maganar mutane. Ta ɗan leƙa ɗaya daga cikin tagogin fadar don ta ga su waye a fadar cikin wannan dare. Tana leƙawa idanunta suka yi karo da Sarki Jalaluddin da kuma Sarki Hashim suna tsaye. Ko da ta kasa kunne don ta jiye wa kunnenta abin da suke shiryawa. Ai wannan ba komai ba ne ni a gurina, domin a kan sarauta babu abin da ba zan aikata ba. Ko Yarima Haidar da ka gani ban bar shi a wannan masarautar ba sai da na tabbatar cewa yana da naƙasa. Sannan kuma ban ɗauke shi a kan karan komai ba. Duk da me duk dama Duk da ma dai 'yata Mina ba ta ƙaunata sam, amma wannan karagar mulkin da ita ya dace ba Haidar ba. Sarki Hashim ne ya yi wannan maganar hannun shi riƙe da kofin zinare. Sarki Jalaluddin ya miƙe ya yi wata 'yar muguwar dariya ya ce, lallai abokina baka da wayo. Ai sai da wuta ake shan zuma, domin ɗan hakin da ka raina shi zai tsone maka ido. Yaran yanzu da ka gani zamani ya canza, domin babu wata dabara da ba su sani ba. Bar ganin shi da naƙasa, ka ga fa yadda ya mamaye zukatan al'umma. Abin yi kawai shine ka kawar da shi kwata-kwata, domin in baya nan tare da kai babu yadda za a yi Mina ta ƙi karɓar mulkin Ramali. Ka duba fa ka gani, mace ce mai kwarjini ga jarumta, bai kamata ba ma a ce wai ta bar daular da ke cikin wannan masarautar. Ni ina da shawara, me zai hana a haɗa su aure da ɗan wajena Rizwan? Kaga za su yi mulkin Ramali cikin kwanciyar hankali. Ka san ko ɗana Rizwan ba shi da masaniya akan abubuwan da na yi ta tafkawa a masarautar Kalahari, don na lura yana da son gaskiya. Shi yasa na ci gaba da ɓata shi da sakalci don in har ya gano ni ba mai gaskiya ba ne, Rizwan zai iya juya min baya. Ka san duk da ba Salima ba ce ta haife shi, amma goyonta ne, shi yasa na yi duk yadda zan yi su daina ganawa da juna kullum. Duk suka bushe da dariya. Hashim ya ce, ba ka da dama abokina, shikenan na amince da shawararka. Jasina ta toshe baki da hannayenta, ganin fitowa za su yi ya sa ta ruga a guje. Bata ankara ba ta ji an fisgo hannunta cikin wani ɗaki an rufe ƙofar. Za ta yi magana ya sa hannu ya toshe bakinta ya ce, ki nutsu. Tana juyawa ta yi ido huɗu da Rizwan. Ta ce, kai, sake min hannuna. Ta fisge hannunta daga riƙon da ya yi mata. Ta buɗe baki za ta ƙara wata maganar ya ce, na ji duk abubuwan da suke shiryawa kamar yadda ke ma kika ji su. Da na zaci ni ne asalin wanda ya cancanci sarautar ƙasar Kalahari, ashe ba sarauta ta bace, ta wani ne. Duk rashin mutunci da cin amanar da nake wa mutane ashe duk a banza ne. Duk kuri da gadara da mulki ashe ba ta mahaifina ba ne. Kaicona wallahi na yi nadamar samun irin wannan uban wanda kawai son zuciya ya saka a gaba, kuma yanzu na tabbatar ba sona yake ba, don yana tura ni ne cikin halaka. Wani hawaye ne ya biyo kumatun Jasina ta ce, haka ne yaya Rizwan, amma ai babu komai, akwai Allah. Tana kai wannan ta fice tana goge hawaye, ta bar Rizwan yana tunanin dalilin kiran shi da ta yi da yaya Rizwan. Cikin ranshi kuwa sai tambayar kanshi yake, dama akwai ranar da za ta zo har zai zubar da ƙwalla da kuma jin tsananin tsanar mahaifin shi. Da sassafe Jasina ta shirya cikin irin shigar da ta saba ta fice don gari ko gama wayewa bai yi ba. Bata zame ko ina ba sai inda suka yi alƙawari za su dinga haɗuwa ita da Haidar. Amma abin da ya ɗaure mata kai shine tunda ta je tana masa magana ko kallon inda take bai yi ba, ballantana ya amsa mata. Da ka gan shi ka san ranshi a ɓace ne. A fusace ya tashi zai bar gurin, ta sha gaban shi da gudu ta ce, wani laifin me ne maka ne? Tun ɗazu ina maka magana ka min shiru, kamar da gunki nake magana alhalin na tabbata kana jina. Bai saurare ta ba, ya bi ta gefenta zai wuce, ta sake tare shi cikin tsawa ta ce, cikin tsawa ya ce, me kike yi jiya a ɗakin Rizwan? Shiru ta yi tana kallon shi ido da ido ta ce, me kake nufi Haidar? Me kuma zan yi a ɗakin Rizwan? Can ta juyo ta ce, yaya Haidar, yaushe muka fara haka da kai? Me yasa ba za ka faɗa min ba? Me yasa kake ɓoye min? Haidar ya yi shiru ya tari bakinta ya ce, Jasina, ban fahimce ki ba. Ta yi murmushi wanda ya sa hawayen da ke idanunta suka zubo ba shiri ta ce, ka kasa faɗa min kana so na ko? Ka kasa kuma ba wa zuciyarka haƙuri har ta fara zuga ka. Ka fara zargin abin da kake ƙauna, kuma sannan ka kasa daurewa. Haidar ya juyo yana kallon cikin idonta yayin da ta juya za ta bar gurin. Haidar ya ce, na so ki Jasina, kuma har abada zan so ki. Ya durƙusa ƙasa ya ce, ki yi haƙuri ya ke kyakkyawa, ki taimaka min da zuciyarki domin tawa ta riga ta kubce min, ban kuma san yaushe za ta dawo gare ni ba.
Don ta fita farautar abin da ta fi mata komai soyuwa ne. Jasina ta juyo, idanunta duk sun yi ja, ta ce, "Na baka, na baka Yaya Haidar, ka kula da ita domin taka ta riga ta iso inda za ta tsaya da farautar, kuma ba ni da tabbacin za ta koma gare ka." Haidar ya miƙe ya ce, "Na gode kyakkyawa." Jasina ta yi murmushi ta ce, "Akwai magana da nake son sanar da kai ne." Haidar ya ce, "Ki faɗa mana ko ma menene." Ta kwashe duk abubuwan da ya faru a daren jiya, ta sanar da shi har abin da ya sa ta shiga ɗakin Rizwan. Haidar ya sake ba ta haƙuri, sannan ya gyara zama. Ta ce sannan ta gyara zama ta ce, "Baka ƙara samun labarin ka ba." Ya ɗan yi murmushi sannan ya ci gaba. "A lokacin ina da shekara 16 ne ƙanin babana, wato Hashim, ya bi ruɗin uwarsa na cewar kar ya kuskura ya bar babana da rai, don in har ya tsufa akan karagar mulki ni ne zan gaje shi na zama sarki, don shi a cewar shi ni ba komai ba ne in ya kawar da mahaifina da duk wani mai ji da ni. Kasantuwar kullum da safe muna fita daji ni da kakana, yana nuna min nau'in ganyayyaki da amfaninsu. Hakan ya sa ya shirya mana gadar zare. Mun yi nisan kiwo ni da kaka har bayan la'asar, sannan muka iso gida. Muna shiga wasu mutane akan dawakai su kuma suna fita, ga gari duk ya turnuƙe da hayaƙi. Ko da muka ƙarasa cikin fadan nan muka tarar da gawawwakin iyayena da kuma na kakannina Hashim, ƙannena Hashim Hayatuddin. Hashim ya kwanta a kansu sai kukan munafurci yake yi kamar da gaske. A nan ne zuciyar kakana ya buga, take rai ya halinsa. Bayan kwana 3 da faruwar hakan, Kawu Hashim ya naɗa kanshi a matsayin sarkin Ramali. Duk dattijawan da ba su yi na'am da hukuncin da ya yanke ba, sai ya sa a kwashe su a kai su masarautar Karhala a rufe, ana ba su horo mai tsanani. Daga cikin waɗannan dattijawan sun haɗa da mahaifin Aisha da kuma Jauda. Kamar yadda na faɗa miki, Nina ita ce ɗiyar Kawu Hashim, amma tun tana 'yar shekaru 9 ne abin ya faru, don duk sa'anni suke da Aisha da Jauda. Kin ga kuma ƙawaye ne, hakan ya sa ta baro fada ta zaɓi zaman bauta a gidan Binazir har ta girma kawo lokacin nan da kike gani. Ni kuwa tun lokacin da abin ya faru na daina magana da kowa. Da na gano hakan Kawu Hashim yake so, sai na nuna mishi ma kwata-kwata bana magana, na daina yi ko da da wasa. A haka shi da mabiya bayansa suka zata na riga na zama miskini. Kin ji yadda rayuwata ta kasance kullum cikin ƙasƙanci, amma ko a jikina, domin na san dole ne wata rana sai gaskiya ta yi halinta. Amma tun da haka abin yake, to mu za mu fara wargaza mishi rayuwarsa. Jasina ta goge ɗan hawayen fuskarta sannan ta ce, "Lallai ka shiga ƙuncin rayuwa Haidar." A nan ne Jasina ta kwashe labarinta ta bashi, ta kuma sanar da shi ko wane ne Sarki Jalaluddin. Sun daɗe suna shan hirarsu kafin nan suka nufi gidan Binazir don yin magana da su Jauda. Sarkin yaƙi Amjad ne zaune a gefen Sarki Hamid, hannun shi riƙe da na Hamid. "Na ganta, na ga ‘yarka Jasina, tana cikin ƙoshin lafiya kuma ga dukkan alamu tana cikin shiri." Hamid ya miƙe yana murmushi ya ce, "Na san ban haifi lalatacciya ba, kuma na san dama tana nan tafe. Amma ya maganan mayaƙan da na ce ka tara?" Amjad ya ce, "Komai an kammala shi, kuma yanzu haka suna can a kogon tare da 'yan fursunan ƙasar Ramali da Sarki Hashim ya sa Jalaluddin ya ɗaure kusan shekaru 10 da suka wuce." Hamid ya yi murmushi ya ce, "Da kyau Sarkin Yaƙi, aikinka yana kyau, Allah ya mana jagora." Sarkin Yaƙi ya ce amin, sannan ya miƙe ya fita. Yau tun da safen nan Jasina take motsa jiki tun bayan sun dawo daga gurin su Jauda. Zabilu kuwa ya samu Haidar ba kasafai yake waiwayar inda Jasina take ba ma, don in zai fita daji tare suke tafiya. Sai dai yau Haidar bai je ko ina ba, yana tare da ƙanwarsa Mina a cikin makeken lambun da ke wannan masarautar, suna ta hirarsu duk da ma dai ita maganar kurmancin yake mata, amma ta saba, don ko ubanta Hashim bai iya magana da shi sosai ba. A nan ya sanar da ita cewa yana soyayya da Jasina. Murmushi kawai ta yi, haka suka yi ta hira har kusan azahar. Sannan ya tafi domin gudanar da ibada, yayin da ita ma Mina ta juya ta bar wajen za ta koma gidan Binazir. Yau kwana na uku kenan ana ta bidirin gasa. Sam sam Rizwan abun ma bai dame shi ba balle ya shiga. Hasali ma cewa yayi baban shi ya canza wanda zai yi wasan, shi ba zai iya ba. Babu yadda aka yi, haka aka canza shi da wani ƙaƙƙarfa daga cikin mayaƙan Kalahari. Jasina kuwa tun ranar farkon nan bata sake shiga filin ba. Kullum tana daga can baya ita da su Aisha, amma fa ta lura cewa Sarki Jalaluddin hankalin shi bai kwanta da ita ba. Washe gari da safe ta shirya cikin dogon bujin wandonta baƙi da wata riga fara, sannan ta rataye takobinta da 'yar jakarta ta fice daga fada. Fuskarta a rufe, ta bar idanunta a waje kamar wanda ta saka niƙab. Tafiya take cikin sauri kamar za ta tashi sama. Duk saurinta Sarki Hashim yana tsaye ta sama a ɗakin shi. Daga tagar ɗakin yana kallon duk abin da ke faruwa. Tana fita Rizwan ma ya bi bayanta. Ganin haka ne ya sa Sarki Hashim shi ma ya rufe wani ƙaton mayafi don kar fadawa su gan shi su ce za su raka shi, ya fice daga fada. Suna tafiya yana bin su, duk yana jin abin da suke faɗa har suka isa inda Haidar ya ce za su dinga haɗuwa. Ya laɓe bayan wani ɗan ice yana sauraron duk abin da suke faɗa. Haidar, Jasina, Aisha, Jauda, Mina da Rizwan, duk na ji abubuwan da suke shiryawa, don haka dole ne mu kawar da su tun kafin su cimma burinsu. Sarki Jalaluddin ya miƙe tsaye ya rasa me zai ce saboda ko kaɗan baya son ɗansa ya shiga wannan al'amari. Amma tun da ya nuna taurin kanshi a fili, to lallai ba makawa sai an hukunta shi. Haidar yana sane da cewa Sarki Hashim yana wannan gurin, shi yasa ko ƙala bai ce ba a gurin. Sannan kuma ya sa Jauda ta yi ƙarya akan shirye-shiryen da suka yi. Sun yi akan sai an gama gasa za su far musu, amma ashe shirin sam ba haka yake ba. Cikin dare ƙafa duk ya ɗauke suka shirya duk irin yadda Jasina take shiganta suka shiga fada. Jasina akwai ilimin duk wani abu da ya shafi 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki, saboda haka ta shiga ɗakin da Sarki Hashim yake ta zauna bakin makeken gadonsa tana wani irin muguwar dariya. Ta fito da haɗin maganin da ta yi, sannan ta ɗebi kaɗan ta watsa a fuskar shi. A take ya farka gami da yin wani atishawa, ya sulale ya koma kan filo. Nan ta ɗaure shi da igiya tam, sannan ta yi fito a hankali. Haidar ya shigo da Rizwan suka cicciɓe shi suka yi waje. Haka ne ya faru da Sarki Jalaluddin ma. Suna fita ba su zame ko ina ba sai wani tangamemen ɗaki mai kama da keji suka tura su ciki. Ba komai ba ne ke gadin wajen illa damisa guda uku manya-manya. Da dariya suka fito, su Joda suka ɗaga Jasina sama yayin da Haidar da Rizwan ke ta musu dariya. Suka koma cikin gari, kasantuwar inda suka je da nisa sai kusan asuba suka iso cikin Ramali. Wannan kurkukun kuwa shine asalin kurkukun masarautar Ramali. Kafin Sarki Hashim ya hau mulki, isar su cikin garin ba su zame ko ina ba sai fada. Haidar ya sa aka tara masa duk jama'ar wannan masarautar su hallara a cikin fada. Kafin awa ɗaya duk kowa ya samu isowa. Haidar ya yi murmushi ya gyara murya sannan ya fara da cewa, to masu sauraro, a nan ya kamata mu ja labulen wannan shirin, sai Allah ya kai mu shiri na gaba za ku ji ci gaban wannan labari. Wassalam.